Kamar yadda kuke gani kuma kamar yadda kuka sani, wannan tasha tamu tana yawan kawo muku labarai masu zafi kuma labarai masu ɗumi-ɗumi. Domin a yanzu nan wannan tasha tamu ta samu wasu ingantattun labarai dangane da waɗannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka, wato Momi Gombe da kuma Aisha Izzar So, wanda takaddama ta balle tsakaninsu, wanda kuma takaddama ta yi matuƙar baiwa mutane mamaki, musamman ma akan waiwaye akan halin da yanayin wato masana'antar shirya fina-finai ta shiga. Cece kuce ya balle tsakanin waɗannan jarumai, wato Aisha Izzar So da kuma wato Momi Gombe, inda har ya kai ga cewa rigimar ta kai ga an fara zage-zage ko kuma an fara faɗar bakaken maganganu, inda wani rahoton ma ya zo da cewa wato har doke-doke sai da aka fara. Wasu da yawa sun yi Allah wadai da faruwar wannan abu, wasu kuma da yawa sun yi farin ciki da hakan, domin me? Wasu da yawa dama akwai waɗanda suke son su yi mu'amala da Momi Gombe amma sun kasa samun dama, ba don komai ba sai don bata ba da fuska. Amma kuma yanzu an ci mutuncinta inda aka wulaƙanta ta, dalilin hakan dole za ta dinga baiwa mutane fuska ba don komai ba sai don ta dinga ta yi ƙoƙarin ta wanke kanta. Ita kanta Aisha Izzar So ɗin mace ce wacce mutane da yawa suna yawan ikirarin cewa mace ce mai girman kai kuma mace ce wacce take da jijji da kai a faɗin rayuwarta. Hakan ne yasa wasu da yawa ba sa son yin mu'amala da ita, kuma hakan ne yasa wasu da yawa ba sa son ma su dinga ganin ta a inda suke. Kuma bugu da ƙari hakan ne yasa ma wasu da yawa ba sa son su dinga kallon fina-finan da ta shiga ko kuma waƙoƙin da ta hau, domin mace ce wacce kowa ya riga ya san da cewa tana ɗaya daga cikin matan da suke da girman kai a cikin wato ƙanƙanin lokaci don sun samu ɗaukaka a cikin ƙanƙanin lokaci. Dai zargi ya tabbata kan cewa akwai abubuwan da ake zargi a kanta, domin mutane da yawa sun yi matuƙar mamaki kan cewa babu ta yana za daga shigowarta wannan masana'anta ta shirya fina-finai a cikin ƙanƙanin lokaci ta samu wannan suna kuma ta samu wannan ɗaukaka. Dole akwai ayar tambaya, ma'ana akwai alamar tambaya a kanta. Wasu da yawa sun fara Allah wadai akan halayenta, wasu da yawa kuma ba sa Allah wadai akan halayenta. Sai dai mafi yawancin tabbatar zance ya tabbata kan cewa tabbas Momi Gombe ita kanta akwai wata ɓoyayya alaƙa tsakaninta da wasu manya-manyan jarumai, haka zalika ita kanta Aisha Izzar So ɗin, inda a yanzu za mu bayyana muku ainihin dalilin da yake faruwa. Sai dai ku sani cewa ga waɗanda ba sa jin Hausa, ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga ya yi domin tashar mu za ta dinga kawo muku shirye-shirye daban-daban. Tunda tashar mu ta riga ta shirya za ta fara kawo muku wato shirye-shirye da harshen Turanci da kuma harshen Yorubanci har ma da harshen wato Fulatanci. Tashar mu ta shirya ne domin ta faranta wato masoyanta rai, kuma ta shirya ne domin wato ta ƙara ƙulla zumunci da kuma alaƙa tsakaninta da masoyanta, ma'ana masu bibiyarta. Sai dai kafin nan bari mu zaga ainihin abin da ya ajiye mu, musamman ma wato ɓangaren waɗannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka, wato Momi Gombe da kuma Aisha Izzar So, musamman ma akan takaddama ko kuma abubuwan da yake faruwa a tsakanin su. Takaddama ta kai ga cewa har sun fara Allah wadai da yanayin halayensu, musamman ma su kansu ɓangaren jaruman na Kannywood, ɓangaren matan da kuma ɓangaren mazan. Domin su kansu abin yayi matuƙar ƙona musu rai, musamman ma akan yanayin halin da suka shiga. Sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood da kuma domin kuma jin yadda za ta ƙare.